Abin ya hana shi sakewa, ya kwanta ya rufe ido ko bacci zai sace shi. Ina, muryar saurayin ne ke ta maimaita kansa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Duk da fanka da ke hura masa iska bata ishe shi ba, duk jikinsa gumi ya rufe shi kamar ruwa. A cikin jikinsa ɗumi yake ji, ya ji kawai ba zai iya ya haƙura ba. Farat ɗaya Bashar ya miƙe tsaye kamar mai zuwa fada. A jikinsa yana sanye da gajeren wando da doguwar riga ta bacci kamar jallabiya. Ya ɗau makullin motarsa ya fita waje, ya tada mota ya nufi gidansu Aisha. A cike yake da fushi kamar zai fashe, yana tuƙawa kamar mai hauka. Adadin yawan haushinsa, yawan maimaito kansa da maganganun saurayin yake a kunnensa. Ya iso ya sallama sau uku a ƙofar gidansu Aisha ba amsa ba. Ya buga ƙofa ba amsa ba, ya ji shiru. Ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko wayarsa ya kira lambar yayan Aisha. Ana ɗauka ya ce, Umar, ni ne Bashar, ga ni a ƙofar gidanka, don Allah ka buɗe. Umar ya zata ko Aisha ce ta iso ta kira Bashar ya ɗauko ta daga tasha. Ya taso ya zo ya buɗe ƙofar gida. Buɗewarsa ke da wuya Bashar ya ce, Umar, da Allah ka yi haƙuri, ban sani ba ko kuna da wani ɗan uwa a Zaria. Umar ya ce masa, me ke faruwa cikin nutsuwa? Aisha, in ji Bashar, Aisha wallahi. Me ya faru da Aisha ɗin? Tun da rana ta kira ni a waya akan tana tasowa, da isuwanta za ta kira ni in je in ɗauko ta daga tasha. Yana magana yana numfashi sama-sama. Dare ba ta kira ni ba. Na kira ta wani namiji ya amsa wayarta. Na ce ya ba Aisha waya, ya ce ba za ta min magana yanzu ba, don tana barci sai ta tashi. Ya ƙi ya gaya mini ko shi wane ne, amma wai in ta tashi zai kira mu yi magana. Irin cin mutuncin da Aisha za ta yi min kenan. Umar ya fi Bashir natsuwa, ya murmushi ya ce masa, kar kai saurin fushi. Ni ma ta kira ni da rana akan sun taso, amma ka san matafiyi sai Allah. Sai Allah ya sa an ga dawowarsa. Komi na iya faruwa a hanya da matafiyi. Amma tun da wannan mutumin ya ce in ta tashi daga barci zai kira, ka yi haƙuri ka jira sai ya kira kuma. Allah sa kiran na alkhairi ne, ka koma gida ka kwanta. Bashir ya ce, Umar, ka yi haƙuri, na tashe ka cikin daren nan, zuciya na ne, ba komai sai gobe. Umar ya sake kulle ƙofar gida ya juya zai koma ɗaki, ya karo da Umma tana tsaye tana jiran shi ya shigo ta ce, Umar, wane ne ya zo cikin daren nan da ba zai haƙura gari ya waye ba? Me ke faruwa? Bashar ne wai ya kira lambar Aisha wani mutum ya amsa. Ya ce masa Aisha tana barci ba zai tashe ta ba, sai in ta tashi zai ce ta kira shi. Shi ne ya kwaso kansa ya zo ya kawo labari. Na kamar yana cikin ɓacin rai, kin san maza da kishi. Umma ta ɗora hannu a kanta ta ce, wayyo Allah, na mutu na lalace. ‘Yar auta ta Aisha ta shiga wata matsala. In ba haka ba, da ta kira kafin war haka. To yanzu ka ɗau wayarka kai ma ka kira ta ka ce ina son mata magana. Umar ya fahimci Umma ta shiga wata dogon tunani, ya ɗauko wayarsa a gabanta ya matsa lambar Aisha, wayarta na kashe. Jin haka ke da wuya Umma ta fashe da kuka tana cewa, wayyo ‘yata, da halin da kike ciki a wannan daren, Allah subhanahu wa ta'ala ya cece ki. Umar ya bata haƙuri ya ce mata in Allah ya yarda da safe in ma akwai wani abu za a kira mu, tunda an yi alƙawarin za a kira Bashar. Da safe Bashar ya biya gidansu Umar kafin ya wuce wurin aikinsa. Bayan sun gaisa ya ce musu ba a kira shi ba tukunna. Da zarar an kira zan kawo miki labari Umma. Ki haƙuri. Umma tana kuka, Umar yana ba ta haƙuri, yana ce mata in Allah ya yarda ba damuwa mutumin zai kira. Bashar na gefe yana tunanin abin da saurayin ya gaya masa a waya jiya. Wawa, dan na fi ƙarfinka. Abin na ta ci masa rai kishi kamar ya mutu. Ya fita ya tafi aiki. Misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna Bashar na zaune a ofis ya ji wayarsa ta fara kaɗa sauti.
Ya duba ya ga sunan Aisha, kawai ya ji gabansa ta faɗi. Zuciyarsa na bugawa, jikinsa duka ya ɗau ɗumi, har yana jin tsoron amsawa. Kawai da ya yi zuciya ya rufe idonsa ya amsawar gaggawa, yana matsawa ya ɗau zagin Aisha. Muryar mutumin jiya ce dai ya sake ji ya ce masa, ba Aisha ba ce. Jin muryar mutumin ya firgita Bashar har ya ji numfashinsa ta tsinke har na tsawon saƙon 10. Ya sake ruga ma mutumin ashar. Mutumin ya amsa masa cewa zagin ba zai hana shi ba shi saƙo guda biyu ba. Bashar bai tashi haukacewa ba sai da ya ji saƙonnin mutumin guda biyu mafi munin ma. Mutumin bai tsaya ya saurare shi ba, kawai ya kashe wayar, kuma wayar Aisha. Bashar ya ɗau mota ya nufi wurin aikin Umar yana tunanin muryar mutumin da ya ba shi saƙo. Kai wawa ne, don na fi ƙarfinka, ka guji ran da za mu haɗu ko in ci mutuncinka ko in ƙwace maka mata. Sauran kaɗan ya hatsari a hanya don tunani. Sun ci karo da Umar a waje. Umar na fitowa ce, Umar mutumin ya kira ni yanzu ya ce tun kafin ya gama Umar ya ce, na ji nima. Yanzu Aishan ta kira na waya ta ce mu je da sauri. Ka ji muryar ta tabbas, in ji Bashar. Umar ya ce ita ta yi mana magana. Bai ɓoye wautarsa da kishinsa ba, ya ce mutumin fa wane ne shi, ina yake? Yana tare da ita, in ji Umar. Mu yi sauri mu je mu ɗauki Umma mu tafi. Sun shigo gida suka samu Umma tana kuka. Fatima ƙawar Aisha tana zaune tana ba Umma haƙuri. Ba ta labari ke da wuya Umma ta ce ma Umar, kar ka yi min ƙarya, muryar ‘yata ka ji? Umar ya ce Umma tabbas. Ta ce mu je mu same ta, tana asibiti a Zaria. Jiya sun yi hatsari a hanya amma ba damuwa. Wani saurayi ya taimake ta, ya yi mata komai da komai. Ya biya mata har da kuɗin asibiti. Mu je mu ɗauko ta kawai yanzu. Umma ta yi murmushi ta ce, Umar in baɗi kana so ne ka kwantar min da hankali. Me zai hana ka kiranta yanzu da wayarka in ji muryarta da kaina? Umar ya kira Aisha, Umma ta ji muryar autanta, hankalinta ya kwanta. Bashar yana jin duk abin da Umar ya ce. Ya mata komai da komai tun kafin a gane masa ya ce, don Allah ku tashi mu kama hanya. Umma ta fito daga ɗaki suka shiga motar Bashar suka kama hanyar Zaria. Sun isa asibiti suka shiga suka samu wata ma'aikaciya suka tambaye ta inda ake jinyar wata yarinya da suka yi hatsari jiya mai suna Aisha. Ta faɗa musu lambar ɗakin da Aisha ke ciki. Suna isowa gadonta Aisha ta tashi ta rungume ummanta. Dukkansu su biyun suka fashe da kuka. Umar da Bashar suna tsaye suna jiran su gama kukansu. Umar ya fara matsawa kusa da Aisha, ya ɗan taɓa goshinta da tafin hannunsa ya ce, yaya jikinki? Masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen zangon na uku a cikin wannan littafi na Ƙayar Ruwa. Kada ku shafa, ku yi subscribing na wannan channel tamu ta Mai Zamani TV don samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora. Muna godiya ƙwarai da gaske.